Alasan nan. La ilaha illallah. Ga Alasan nan ba. Ta hada da Zazu. Assalamu alaikum maza da mata, naku mai magana Di Malam Abbas. Na ce to yau gani da babban oga, babban bako na Kudawa, iyalan Jafar Kura. Na ce mai gidanmu maganin kukanmu. Na ce uban gidan ɗan Matawalle, uban gidan Zazu. Na ce Alhaji Mansur Ojukwu ɗan tawaye. Na ce dai kai makallacin dambe ne, ka san sa a ɓangaren kudu, ɗan amutu na kudu. Yau gashi gani gashi mun zo da wani labari ko kuma da wani jaje wanda tunda kake da kai da Oga Mansur Ojukwu baka taɓa ganin shi akan YouTube yana magana ba, amma dai yau gashi zai furta da bakinsa akan maganan birnin Kebbi na Gurmaɗa. To Oga Mansur, me kake tunani akan abin da ya faru a birnin Kebbi a matsayinka na Bakude? Me zaka ce ma Gurmaɗa akan wannan abu da ya faru da aka je har gidansu kuma suka aikata wannan abu?
To ni abin da zan iya cewa a nan gurin shine gaskiya a yarda ɗan Liti ya ɗauki mutanen nan ya tafi damben zumunci a birnin Kebbi gidan Gurmaɗa. Magana ta Allah, ba su nuna Alhaji Tanko, ai, ba su nuna Alhaji Tanko da Alhaji Yahaya shugabanni ba ne ba gaskiya. Yadda yaran nan suka wanke ƙafa suka tafi, ya kamata a ce ko me aka yi, tunda an ba duniya haƙuri, yaron nan ya fito. Ni ba na son arewa ko kaɗan, ni ba arewa ne, ni ba kudu ne sosai, amma muna son wasan ya ci gaba. Amma a abin da aka yi, shi yaron ya bayar da haƙuri, kuma har wasu suka ɗauki tarar da aka yi mai ta 200,000 suka biya. To bai kamata a ce an je gidansu sun hana a yi dambe kwata-kwata. Su gaskiya ban ji daɗi ba. Ban ji daɗin abin da Gurmaɗa suka yi ba. Mun san su da kara, mun san su da kawaici, ba su faɗa, amma gaskiya ba mu ji daɗin abin da suka yi ba mu kudawa. Saboda mu duka kowa ɗaya muka ɗauke shi, mun ɗauki abin wasa, mu je mu yi raha mu tashi ne kawai, ba wai yadda mutane ke ɗauka mun ɗauki abin a zuciyarmu ko yadda muke ma abin asara, ba haka ba ne ba.
Kamar nishaɗi ne.
Eh, nishaɗi mu muka ɗaukai, wasa ne namu na gargajiya na Hausawa yasa muke zuwa gurin mu. Amma duk yadda suke zuwa suna surutai suna faɗi, ba haka abin yake ba.
Gaskiya ne, idan dai na fahimta kana magana akan Alasan kenan.
Ina magana akan Alasan gaskiya, ban ji daɗin abin da aka yi ba gaskiya, ban ji daɗin abin da Gurmaɗa suka yi ba.
To
Ya kamata a ce abu ya wuce, in ya wuce ya wuce. Tunda manya sun shiga mana sun ce ya wuce, ya kamata a bar shi ya wuce. An mai hukunci kuma ya ɗauka, ya ba da haƙuri tun kafin, tun da aka yi abin da yake ba da haƙuri. Har da suka zo suka zo birnin Kebbi nan, aka ce kuma a zo a tafi domin a tai da shi a haɗu gaba ɗaya kuma a ba da haƙuri. Kuma aka tafi aka je wasa, mutane sun cika guri, ba a faranta masa rai ba. Ai abu bai daɗi ba gaskiya.
Gaskiya idan na fahimta kamar yadda kake magana, saboda Alhaji Yahaya da Alhaji Tanko, daraktan magina, sun babba da haƙuri, sun yi magana a kai, amma kuma ba a kalle su a matsayin wasu wanda ya kamata a kalla ba don kamar kuma su Masu faɗa a ji ne in dai akan harkan dambe ne, kai ba ma harkan dambe ma dai, a wannan ɓangaren mu na Hausawa na Arewa sun isa su faɗi wasu abubuwa a ji, amma sun faɗa ba a ji ba.
Kuma dole ya kamata a kalle su dole ba. Abuja ba.
Eh, a nan Abuja sun faɗa ba a ji ba, amma kuma an je birnin Kebbi an buga wasa.
Gaskiya mu ba mu ji daɗi da ba su ji maganar su, ba su ji maganar wa'annan mutanen ba. Gaskiya ba mu ji daɗi ba ko kaɗan. Har ga Allah mu dai ba mu ji daɗi ba. Saboda mun ɗauka abu ne yadda abun ya zo da ci gaba yanzu. Yaran na samun ƙaruwa, ya kamata a ce abun an ƙara ba da haɗin kan shi. Amma wannan faɗan ba haka
Idan na fahimta kamar abin ma ya zo da wani abu kamar baƙin ciki ma dai kenan, yaro yana zamani ana so a danne shi, amma ai ko Allah ya kama laifi, ni dai a tunanina.
Aka ce a yi haƙuri kuma mutum ya same ka har gidanka.
Gaskiya.
Ya yi tafiyar tafiye, ya yi kwanaki a garin nan, ya ba da haƙuri, ya kamata an shi ban haƙurin shi.
Gaskiya ne.
Ni dai ba na arewa, ni ba kude ne.
A duniya ta san haka.
Na ma son ma Gurmaɗa ni akan arewa ma. Allah ya sani.
Gaskiya ne.
Amma ina da 'yan dambe na tsinta tsinta masu mutunci wanda suke ganin ka da mutu za mutunta ka, muna son muna tare da su kuma.
Gaskiya ne.
Amma ban ji daɗin abin da ya faru ba. Amma Allah ya sa kada haka ta ƙara faruwa da kan 'yan damben da kan kuma ƙungiyoyin, Allah ya sa kar wannan abin ya sake faruwa. Allah ya sa ka ya sake faruwa.
Amin amin. To ma da kun gane, kun fahimci bayanin mai gida Mansur.
Kuma ɗan Liti, ai ɗan Liti yana ƙoƙari.
Shi ba wai
Ɗan Liti mutum ne.
Ba kaɗan ba. Gaskiya.
Yana ƙoƙari a harkar ƙungiyar dambe. Yana ƙoƙari gaskiya sosai ɗan Liti yana yi. Dan ma ƙungiyoyin ya su ya su munafukai, suna da munafukan junansu kawai. Kuma ya kamata su tsaya su gyara wannan abun.
Gaskiya ne.
Wannan abun shine Zai ta bibiyar su.
Gaskiya ne haƙiƙa. Kuma Gurmaɗa, wannan shawara ce Bakude ya ba da. Shawara ce ya ba da, ba wai ya ce muku dole ba ko a'a, kawai dai ya nuna ɓacin ransa ne a matsayin sa na supporters, wanda in ka ga mutum yana yin abu haƙƙin zaman tare, ka fito ka gaya masa gaskiya. Idan har bai ji ba sai ka ƙyale sa. To dai kudu da Gurmaɗa da Jamus, wannan abun ya zama ƙalubale gare ku. Duk mutumin da ya laifi in aka ba shi haƙuri to ya kamata ya haƙura. Ina ganin kamar haka kake nufi ko?
Haka nake nufi gaskiya.
Gaskiya ne.
Da abin da ka aka ce ka yi haƙuri, to mutum ya haƙura kawai gaskiya.
Masha Allah. Insha Allahu Allah ya sa wannan saƙo ya shiga kunnen masu wanda aka magargaɗi, ko kuma in ce aka ma tunatarwa. Dan tunatarwa ne, ba abin da mutum bai sani ba, kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani.
Su ji ba. Gaskiya ne wannan.
To firanmu kenan da Alhaji Mansur Ojukwu ɗan tawaye.
Allah ya ƙaro mana zaman lafiya.
Kudawa ya ce Allah ya ƙaro mana zaman lafiya, to amin amin.
Gaba ɗaya da ma Najeriya baki ɗaya.
Masha Allah, amin, amin.
Jihar mu ta Katsina. Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin amin. Da Zamfara da Sokoto da birnin Kebbi.
Birnin Kebbi da Neja. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya.
Najeriya baki ɗaya. To amin dan Nabi Rahmat.
Allah ya kawo mana zaman lafiya.
Amin dan Nabi Rahmat.
Allah ya ƙara mana yalwa arziki.
Amin amin. Amin amin.